Wannan duk sauƙi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema mana wanda ake karatu sosai. Dai ma wani abu da ke faruwa yanzu, al'umma saboda rauni wata ma bata ma san a harafi ɗaya ma ba a san ma wani abun nan ba. Sai ka kira guda ɗaya mai ruwaya guda biyu, Hafsu da Warshi, ko Warshi da abokin haɗin su wane ne? Nafi ba, Warshi da Kalun. Zai gama to ta zama wannan ma mutane sun kasa riƙewa yanzu. Ina a kira guda ɗaya ko su kira guda bakwai da ake ko guda 10 suna da ƙaranci, shine ruwaya guda nawa? Guda biyu. To za ga ba a iya ɗin ma wannan ɗin ma saboda kasala da rauni da zuwa mutane. To Allah samu dace. Amma a wancan kamar da ka faɗa je kaga akwai haja ta kowanne bakin shi ba zai iya ba, wannan kabila kaza, wannan kamar da da wance ni wannan ya ce wannan, wannan kuma ya ce wanga. To kaga wanda ka ce yake cewa wanga, in ka ce zo ce wannan ka haɗa shi da wahala. To Allah samu dace. Wannan kuma shine ƙarshen hadisan da ke wannan babu insha Allah ta'ala. Kuma dama ana tuna mu lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan. In Allah kai mako na gaba sai mu ɗan jirwaye game da shi matsalas. Akwai wata matsala watakila mu tattauna ta a nan, ko kuma sai mun samu gaba tukuna, shine mas'alar masu zargin Sayyidina Uthman. Tunda je mun ga muku cewa yanzu wannan Qur'ani da muke karantawa, wannan mushafi ana ce shi mushafi Uthmani ko? To wannan shine littafin da Allah ya saukar, Qur'ani da Allah ya saukar a bita na ƙarshe da aka yi manzon Allah a shekarar da zai rasu. Wannan shine Qur'anin Allah. To akwai 'yan iska masu neman matsala, sai ce to ai an ce akwai harufa guda nawa da yawa, ina sauran harufa da Usman ya ƙona? Sai a ce ba harfin kaza, ba kaza, ba kaza, ya aka Usman ya saka ƙona kaza da kaza da kaza? Sai su nemo shubaha, suna so su zargi sai na Usman da cewa ai ya wasu masu ganin wai musafin shi ne shi wannan, wanda za mu zo mu cewa fa Usman bai wannan abu ba. Na faɗa muku matin jiya, Usman bai wannan abun ba, Allah ƙara mashi yadda, sai da mene? Amincewan dukkanin sahabbai. Dan da aka zo aka game wannan matsala, bayan wasiƙu da suka zo masa, sai da ya tara al'ansar wal muhajiruna, ya ce ga abin da yake faruwa, mai kuke gani? Suka ce mashi ka duba abin da ya dace ka yi. Ya ce to ina ganin mu haɗa mutane akan Ƙur'ani guda ɗaya. Kaga ijma'in sahabbai ne aka yi, ijma'i kuma hujja ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. To me in Allah kai maguran mu jirayi akan mu dan mutu wannan magana sai mu wuce. Na'am. Wa alaikum salam.
Dama magana zai yi shi ne kan daga bayan nan.
Na'am.
Magana tambayar zai na shi ne kai bayani daga baya.
Na'am.
Na taɓa jin malami na maganar cewa wannan rawai duka wai bid'a ne, ba a samu shi ba a lokacin annabi ba, sahabbai ma ba shi, ashe haka da hadisi ma a kan shi magana.
Har gashi wato ruwa kirai ma dake da bid'a ne.
Ya ce ba za ka ji an ce ko kirar washi ko Hafs, dukkan su ba sahabbai ba ne.
Eh. To fa.
Amma tabi tabi ne su mutane daga ba aka kawo su aka cikin addinin musulunci.
To kaji ba? Kaji wani ma su sun wai Hafsu da Warshu da Kalun da Bazzi da Kulbu da Susi da ake wannan wai duk bid'a ne ma shi a wajen shi. Wai babu a zamanin sahabbai. To ga hadisi ne karra. Ina fata an fahimci wani abu. Shi sa karatunmu na yan salafiya yake tafiya da wani abu, in baka gane ba sai ka ce wannan sun cika faɗa, sun cika kaza da kaza. A'a, yanzu muka karanta da yasa muka tafi kawai sakakaka shikenan aka fasara aka wuce. To sai a gama, kai da ka zo karanta karatun wani sai ya ɗauko wata shubha da wani shirme sai ya zo makala maka, sai a rikita ka kasa gane ko menene. Kun fahimci abin? Ko a sa ƙaryata. To shi sa idan muka zo, idan muka establishing abin da yake daidai, to abin da yake kishe shi kuma dole za mu sa igwa mu rushe shi wannan abin. Ina fata kun fahimci wannan abin. Dole a sa igwa a mene? A tarwatsa abin da yake ba daidai. Wani haka karatun mai gada. Dole ai baka gane daidai sai ka hada da ba daidai din ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka ka karatun bai da sauri. In wani da tuna an sauke Muslim ɗin nan, Bukhari da tuna an sauke, za mu iya wannan karatun na fisha akan ta shafi 10 a wuce. Ina fatan fahimta. Amma fa an karanta ne an wuce, baka san me ake ciki ba. Da wannan abin da kan ta maka sai a jefa maka shubha, ko ka ta Allah ko ta manzan Allah ko ka wani bacin addini. To amma mu sai mun gaya maka in me yasa da makanta ba mu ce ba, muka ce akwai shubha da yan Shi'a suke sa har sai na Ali, kamar da Abdullahi ibn Abi Dawud da rubuta a cikin Al-Masahif nasa, In shi suka samu sai na Ali dan Abi Talib cewa ai kai yanzu ga Usman nan ya kawo bida, ya kona Qur'ani, ya kona takaddun da wasu ke da kira'a, sai nashi kaza kaza, su ce a'a, wallahi Usman bai wannan abin gaban kanshi ba. Ya ce Usman da abin ya zo sai da ya tara mu dukkan muhajirai da Ansarawa, muka haɗu akan cewa mun yadda a yi, sannan Usman ya yi. Don haka in laifi ne duka muka yi laifin. Sai ya ce bar ku jima, kuma ni yanzu Aliyu inda ni ke kan wannan kujerar ta Usman, irin wannan abin ya faru, ni ma abin da zan yi kenan. Ina fata an fahimci wannan abun. Kaga an buge bakin yan shi'a masu neman kawo ɓanna kenan. To haka ake, sai ana raddi fa. Magana cewa ba za a yi raddi ba, ni ba da ni ba, sa lallan kaza ba irin za a yi karatun musulunci a ce babu raddi, a'a ba zai yiwu ba. A faɗi gaskiya ne kuma da haka Qur'ani ke cike da shi. Ina fatan fahimta. In Allah ce qul huwallahu ahad Allahu samad wa ma arsalna min rasulin illa li yuda, inda ake cewa ma arsalna, inda ake cewa cikin suratul anbiya ko Allah ke cewa illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, ko cewa ba wani annabi da aka sai an mai cewa ba an bauta sai Allah shi kada za a bautawa. To in Allah faɗa ka kuma sai duwa su waye suke bauta wani ba Allah ba, sai ya rugurguza su. Ina laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathan. To kaga waɗanda suke bauta wani ba Allah ba, yanzu Allah ya waigo su kansu kenan menan yana musu raddi. Can kuma an kafa cewa qul huwallahu ahad, kuma ba annabin da aka aika illa mene me farko ayan ma wa ma arsalna illa idza tamanna, ba wannan ba sautul anbiya'i eh yawwa ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ina fata an fahimta. Yanzu kaga duk annabi ake shi kenan ko cewa Allah kada ake bauta ko? To Allah ba haka ya shiru ba kenan. Da sai suka wasu ce to ai ana bauta mala'iku ma, mala'iku ƴan Allah ne, su ba kamata a bauta musu. Mun fahimta? Wasu ka ce a bauta Uzairu shi ma, wasu ka ce a bauta Annabi Isa. Allah ya shiru ya ƙyale wannan? A'a. Sai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathan, wanda suka ce Allah ɗayan uku ne to sun zama kafirai. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ba kun abota ba Allah kwara ɗaya ba. Wa in lam yantahu, idan ko ba su daina ba, sai ce mene? La yamassanna alladhina kafaru, wanda suka kafirce sai azaba miyar ta shafe su. Kaga menene wannan? Nas ana raddi, ana ruguza wacce aqida kenan. Masu Uzairu kuma suke ce, wani suke ce takhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaba min dunillahi ko wa ma umiru illa liyabudu ilahan wahida. Sun ɗauki wannan inda Allah ke cewa mene? Wa qalat yahudu Uzair ibn Allah wa qalat nasara masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim rahuna qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allah. Ko me aka yi wannan? Masu bauta Isa, masu bauta Uzair, Allah ce Allah ya tsine musu, ‘yan wuta ne. To yanzu kaga kiristoci su ma za su zanga zanga kenan cewa to su a daina ce musu kafarai ko ba haka ba? Kuma sai mu daina wa'azi mu ce kiristoci kafarai ne? Wanda ya sha giya, Allah ce ka a sha giya, mutane ke sai kuma Allah ya radi ga masu shan giya, a radi ga masu zina. To haka da'awa take tafiya. Ba yiwa a addini ne sai an yi wannan abun, a faɗin ma kirki, a yabi kirki, a faɗi aikin banza, a rushe aikin banza. Duk wanda ba zai da'a to ƙarya yake, ba da sunna yake, ba da musulunci ba ce. Wani abu ne can demokuraɗiyya ke sa kansa, akwai abu da ke so cimma ne kawai. Amma inda a musulunci ce to akwai ithbati, akwai nafiyu a cikin shi. Allah samu dace. Za mu ja burki ana insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu karatu na gaba. Abin fara dai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah kafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.